أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يقضي ولا يقضى جل شأنه وعلا، ثم الصلاة بدوام العبد على النبي المصطفى محمد وآله والفئة المتبعة في كل ما قد سنه وشرع. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، حامل الرسالة ومؤدي الأمانات. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. وبعد، ‘Yan uwana musulmai masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, ba don komai ba sai tafsirin Alƙur'ani mai girma na watan Ramadan. Ina muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Idan ba ku manta ba, har yanzu muna nan a cikin Suratul Baqara, a daidai kan ayan da Allah Subhanahu wata'ala ya ce zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. Muka ji bayanan malamai da suka yi akan zalikal kitab, wannan littafi Alƙur'ani, la raiba fi, babu kokonto a cikin shi cewa daga Allah Subhanahu wata'ala yake. Muka ji tambayan malaman nahawu da suka yi malaman tafsiri, me yasa Allah Subhanahu wata'ala ya sa mu Qur'ani zalika? Na aka ce zalika yana nufi ne lil ba'id, ga abin da ke nesa, shi ake ce ma zalika. To me yasa Allah Subhanahu wata'ala ya sa mu Qur'ani zalika? Me yasa? Sai malaman tafsiri suka ce ai Allah Subhanahu wata'ala ya ambaci zalika, ya ambaci Qur'ani da zalika saboda litta'azim, domin girmamawa ne. Sai sa Allah Subhanahu wata'ala ya ba mu Qur'ani zalikal kitab, wannan littafi, wancan littafin, la raiba fi, babu kokonto a cikin shi. Muka ji bayanan malamai da suka akan la raiba fi, babu kokonto a cikin Alƙur'ani cewa daga Allah Subhanahu wata'ala yake, saboda Qurayshawa da Yahudawa sun kasance suna ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai wannan Alƙur'ani sihiri ne, ƙage ne, hurafa ne. Allah Subhanahu wata'ala yake ce musu qul la in jitama'atil insu wal jin ala an ya'tu bi misli hadzal qur'ana la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'duhum li ba'din zahira. Da a ce mutum da aljan za su haɗu domin su zo da kwatankwacin Alƙur'ani, ba za su taɓa iya ba, ko da shashin su zai ƙarfafa shashi, wannan ya taimaki wannan, wannan taimaki wannan, ba za su taɓa iya ba. Suka kasa, an ce Ƙur'ani suka kasa, sai Allah Subhanahu wata'ala ya rage ta. Sai yake ce musu fa'atu bi ashri suwarin ayat wa da umman istadatum min dunillahi in kuntum sadiqin. Shi ma suka kasa, kuma su ma Larabawa ne. Ƙur'ani Allah Subhanahu wata'ala ya sauka da shi da Larabci ne, kuma suna da fasaha da hikima, amma duk da haka suka kasa. Aka ce su zo da sura ƙwara ɗaya kawai, shi ma suka kasa, kuma su ma ɗin Larabawa ne, amma duk da haka suka kasa. Haka yana nuna mana cewa la raiba fi, babu kokonto a cikin Alƙur'ani mai girma. Inda an rage musu, an rage, an rage, farko an ce su zo da Alƙur'ani gabaki ɗaya, suka kasa. Aka ƙara ragewa suka zama surori 10. Allah Subhanahu wata'ala ya ƙara rage shi suka zama sura ƙwara ɗaya, shi ma da haka suka kasa. Ana nan, ana nan, sai wani mahaukaci Musailamatul Kazzab, shi kuma ya ce tunda Allah Subhanahu wata'ala ya ce a zo da su ga su sun kasa, to shi zai iya. Ya zo da alfaharin shi, shi zai kawo shi kuma wasu sura, surori ma zai kawo. Ya ce wa mutane, ya sa ranar da zai zo shi ma ya faɗa nashi, shi sa ma rana yake yi. Wata rana ya shiga ɗaki ya yi halwa, ya yi halwa, ya yi tunani, ya yi tunani, yana ta tunani wata me zai faɗa. Sai dama Allah Subhanahu wata'ala ya saukan manzon Allah da wazariyatu zarwa, wasu kuma suka ce ai wal adiyat ne aka sauka. Ya tunani, ya tunani, ya tunani, maimakon ya zo da fasahan shi da hikiman shi, sai ya kwafa na Alƙur'ani, shi kwaikwaya ma zai yi.
Inda Allah subhanahu wataala ce wa zariyatu zarwa, kuma sai ya ce wal muzari'ati zar'a, wal hasidati hasda, waz zariyati qamha, wad dahinati dahana, wal khabizati khubza, wasaridati sarda, wal laqumati luqma, ihalatan wa samnan, laqad faddaltum ala ahli wabar wa ma sabaqakum ahli madar. Wannan shine Allah subhanahu wataala ya sauka. Saboda ɗan adam cikin shi kawai ya sani, wato Allah ya saka mishi da wal muzari'ati zar'a, masu yin shuka shuka, Allah na gashe ku. Wal hasidati hasda, da masu girba shukan kuma Allah na gashe ku. Wazariyati qamha, da masu sussuke ƙamha alkama kuma Allah na gashe ku. Wa ɗahinati ɗahana, da masu kwaɓawa kwaɓawa kuma Allah na gashe ku. Wa khabizatu khubza, da masu toya waina kuma Allah na gashe ku. Wasaridati sagda, da masu tuƙa tuwo kuma Allah na gashe ku. Ya ce wallaƙumatu luqma, da masu lunƙuma loma su wanda in aka gama suke ci kuma Allah na gashe ku. Laqad fuddiltum ala ahli wabar, haƙiƙa Allah subhanahu wata'ala ya fifita ku bisa ga ahli wabar. Wa ma sabaqakum ahli madar, kuma ahli madar ba sun riga ku ba. Wannan shine tunanin da ya duk akan abinci, tunda shi cikin shi ya dame sai ya je gurin mutane, ya je yana faɗa musu zo su zo su zo, shi ma Allah ya sauka mishi zo su zo. Mutane suka taru, sai ya fara karanta musu wal muzari'ati zar'a, yana karanta musu suna jin abin da sai aka fara mishi dariya, yana cewa shi saboda cikin shi ya dame shi ko yunwa yake ji yasa Allah ya sauka mishi da suran abinci. Ya ce kai, saboda kawai na ce da masu tuƙa tuwo da masu toya waina shi kenan kuma a ce yunwa nake ji. Ya ce sai ya ƙara shiga halwa, zai yi wanda ba yunwa ake ji ba, wanda ba za a ce mishi yunwa ake ji ba. Ya ƙara shiga, ya ƙara halwa, ya yi tunani, ya yi tunani, ya yi tunani, iya tunani, sai ya fito ya ce ya dabda binti dabda aini na ƙiyin matan ƙina lalma'u takdurina wala sharibun tamna'ina ra'asuki filma wa zambuki fiɗe. Ma'ana ya dubda binti dubda aini, ya ke damo ƴar damaye guda biyu, damo ƴar babanki da mamanki suka haife ki. Na fiyin matan ƙina, abin da kike sha mai tsarki ne, lalma'u takdurina kuma ba kya ɓata ruwa, wala sharibun tamna'ina kuma ba kya hana wani in ya zo shan ruwa ki hana shi. Ra'asuki filma, kanki na cikin ruwa, wazan buki fiɗin, shi kuma bindin ki yana kan ƙasa, haka ke shan ruwa. Wai wannan shine Allah subhanahu wataala ya sauka mishi shi, wa iyazu billah. Bayan shi da Jahiz ya zo sai ya amsa mishi, ya tambaya ya ce wai menene damo taiwa Musailamatul Kazzab har yake yin aya irin ta, me ta mishi ya sa ta a cikin aya? Kuma damo ba 'yar damo guda biyu ba ne. Shi ma aka watsa ya kai mishi dariya, ya ƙara shiga halwa. Tunda an ce mishi wannan ƙarya ne, ba damo biyu suke haɗuwa su yi damo ba. Aka ce ƙarya yake, aka da kawo mishi hujjoji, ya gane ƙarya yake yi, ya ƙara shiga halwa, bara na gaskiya. Da ya shiga halwa, daman Allah subhanahu wata'ala ya saukar da alhaqa malhaqa wa ma adraka malhaqa. Sai ya shiga halwa, yayi halwa, yayi tunani, yayi tunani, iya tunani, sai ya tara mutane. Yana alfili malfil wa ma adraka malfil lahu zulumun dawil wa zambuhu qasir. Akan giwa shi Allah subhanahu wataala ya sauka mishi. Tunda Allah subhanahu wataala ya ce wa ma adraka malhaqa, kuma ya ce wa ma adraka malfil lahu zulumun dawil. Shi giwa yana da hanci dogo, wa zambuhu qasir, kuma yana da bindi ɗan gajere. Akan giwa aka sauka mishi da shi. Mutane suka yi mishi dariya, aka watse. Wata rana Musailamatul Kazzab ya zo gurin Amr bin As kafin ya musulunta, sai yake cewa Amr bin As, yau me aka saukar da ma mutumin naku ne? Ai an saukar mishi da sura 'yar gajera amma mai ma'ana da yawa. Ya ce menene ita? Sai Amr bin As ya ce wal asr innal insana lafi khusr. Ya jawo mishi ita har ƙarshe. Musailamatul Kazzab ya ɗaga idon shi sama, yayi tunani, ya tunani, sai dawo da kai ƙasa. Ai ni ma Amr bin As yanzun nan aka saukar mun da tawaye. Sai ce me aka saukar maka da shi? Ya ce ai an saukar mishi da ya wabar ya wabar innama anta wabarin wasadar wasa'irka hafurin wa naƙar. Shine suran da aka sauka mishi akan tsuntsu aka sauka mishi da shi. Ka ce wahayin aka yi mishi da gaske. Sai Amr bin As sai dariya sai ce wallahi innaka ta'lamu anni a'lamu annaka takzib. Kai ka san cewa ni na san cewa kai maƙaryaci ne, wanda ƙarya ce. Ka ɗaga kanka sama in a ce da gaske ne, wai shi ma wahayi aka mishi. Yanda ake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi, to shi ma haka ake mishi wahayi. Kuma sai ya ɗaga kai sama in yayi tunani tunani sai ya dawo da kai ƙasa. Shine an saukar mishi da wannan Alƙur'ani kenan mai girma. La raiba fi, babu kokonto a cikin shi. Haka Alƙur'ani yake. Ko mun kangarewa mai kangarewa, in ya ji Alƙur'ani sai ya sallama. Sai dai in dai mutum baya son gaskiya ne. Amma idan mutum ya ji Alƙur'ani sai zuciyar shi ta yi taushi. Hakan yana nuna mana a cikin ƙissan Walid bin Mughira, baban Khalid bin Walid. Wata rana Walid bin Mughira ya je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta mishi Alƙur'ani. Ya karanta mishi. Sai da zuciyar shi ta yi taushi sosai. Sai ya yi tsoro, in fa na cire da zama a nan gurin, zan fa iya juya, zan iya ma Muhammadu mubaya'a, zan iya musulunta, to bara in tashi in tafi. Ya tashi ya tafi, ya tafi gida sai tunani yake. Yana ta tunani akan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa masa. Yana ta tunani, yana ta tunani. Sai labari ya kai masu Abu Jahal. Suka ji ai ga Mugira can a gida, yana can yana tunani. Yana can yana tunani. Sai Abu Jahal ya zo gurin shi. Ya ce menene mutumin? Na ji an kawo mana ƙara cewa kana ta tunani kuma ka san kai babba ne a cikinmu. Mutanenmu sun ce idan ka faɗa mishi mummunan magana za su baka kuɗaɗe masu yawa. Ya ce kai Abu Jahal, ka san dai ina da girma, ina da falloli masu yawa, kuma ka san ni mai kuɗi ne, ban buƙatan kuɗin mutane. Ya ce haka ne, amma kuma ya kamata za a ƙara maka nasa. Ya ce ni ba kuɗi nake buƙata ba. Na ji wannan magana na Muhammadu kuma maganan nan gaskiya ne, ba ƙarya ba ne, ba maganan aljanu ba ne, ba komai ba ne, wannan daga Allah yake. Shi ma zuciyar shi ta yi taushi sosai. Sai Abu Jahal ya ce kai, sai fa ka ga fa mummunan magana a nan gurin zan bar gurin nan, ga mutane in ka faɗa magana ɗaya shi kenan kuma. Amma ta yaya za ka yi haka? Ta yaya za ka yi mana haka kaza kaza? Ya ce kai. Ya ce to ka ce ƙarya ne kawai wannan, ko ka ce sihiri ne, ko ka ce hurafa ne, ko ka ce waƙa ne ma. Sai ya ce ka san na san ƙarya, duk inda na ji ƙarya mutum ya ƙarya ka san na zan iya gane wannan ƙarya yake yi. Ya ce kuma ka san na san waƙa, duk inda na ji waƙa zan iya gane waƙa. Ce ka san, kuma ka san na san abubuwan sihiri da hurafa ƙarya ne ko ba ƙarya ba ne, duk zan iya bambancewa. Ya ce ka sani, amma dai ka dai faɗa dai ko yaya ne. Sai ce kai Abu Jahal sai ce ba zan fa bar gurin nan ba har sai ka faɗi mummunan magana ga Muhammadu. Ya ɗaga kanshi sama, ya ɗaga ya ɗaga kawai ya dawo. Sai ce ai wannan maganar Muhammadu ba komai ba ne face sihiri ne. Shi ma sihirin a gurin wani aljani ya anso shi, wa iyaz billah. Ne inda Allah subhanahu wata'ala yake faɗa cikin Alƙur'ani cewa Zarni wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahaltu lahu tamhida summa yadma wa ana azida. Kalla innahu kana li ayatina anida sa'urhiquhu sa'uda innahu fakkara wa qaddar faqutila kayfa qaddar summa qutila kayfa qaddar summa nazar summa abasa wa basar summa adbar wastakbar faqala in haza illa sihrun yu'sar. Da ya ɗaga kanshi sama ya dawo da kanshi ƙasa ya juya ya murtuke fuskar shi ya murtukewa ya ce ai wannan ba komai ba ne illa sihirin yu'sar, sihiri ne wanda ya je ya anso, ma'ana kamar an ruwaito ta ne a wurin wani, ya ƙara munanta abin da ba kowa ba ne Allah subhanahu wataala ya ɗauka shi. Sannan fa Abu Jahal ya kama hanya ya je yana faɗan ma duniya, ai ku ji abin da Walidu bin Mughira ya ce, ai ya ce sihiri ne wanda ma aka ruwaito shi a wurin wani, mutane su kuma suka yaɗa. Amma ko shi ma kanshi sai da ya ji zuciyar shi ta yi taushi. Alƙur'ani haka yana nuna wa la raiba fi, babu kokwanto a cikin cewa Allah subhanahu wataala ya saukar da shi. Wannan shine la raiba fi, babu kokwanto a cikin ta cewa daga Allah subhanahu wataala yake. Kamar yadda wani malami yake cewa al-kuffaru fahum humqa, su kafirai fahum humqa, su wawaye ne, majanin mahaukata ne su kafirai, la uqula lahum, ba su da hankali. Ka anna shakkahum laysa bi shakkin, kai ka ce kokwantonsu ba kokwanto ba ne. Da Allah subhanahu wataala ya ce la raiba fi, babu kokwanto a cikin shi. Wani zai iya cewa to me yasa kafirai kuma suke cewa ai Qur'ani ba daga Allah ba ne, kuma bayan Allah subhanahu wataala ya ce la raiba fi? Yake cewa to wannan ba kokwanto ba ne, kokwantonsu ba kokwanto ba ne, ba a sa shi a cikin kokwanto. Kuma yake ƙara cewa ash-shamsu shamsun wa in lam yara hala ama, rana rana ne ko da makaho bai ganinta, rana tana nan a rananta. Ba wai za a ce wai makaho ya ɗaga idon shi sama ya ce babu rana dan baya ganin rana sai a ce ai kuma ta tashi daga rana, ina tana nan a rananta ko da bai ganinta. Ya ci gaba da cewa wal asal asal wa in lam yajid da'amuhul marid, kuma zuma zuma ce ko da mara lafiya bai jin ɗanɗanonta. An ba mara lafiya zuma ya ji ɗaci yake ci, ya ce wai ai wannan zuman ba zuma ba ce. Ba za a ce wai tun da ya ce ba zuma ba ce ta tashi daga zuma ba. Shi ne matsala take tattare da shi, amma dai tana nan a zumanta ba ta taɓa tashi ba. To don haka aka ce su kafirai mahaukata ne. To don haka ba za a ce wai saboda sun yi kokwanto a ce wai ai ya tashi daga kokwanton nan ba. A ce wai yana nan a cikin kokwanton shi. Ko da kokwanto suke yi to su ba a irgawa da kokwanton mahaukata. Ko da sun ce ba daga Allah subhanahu wata'ala yake. Kuma idan aka ce Qur'ani ba daga Allah subhanahu wata'ala yake ba, da an samu saɓani da yawa a cikinta. Kamar da Allah subhanahu wata'ala yake cewa walau kana min indi ghairillah lawajadu fi ikhtilafan kasira. Da ba Qur'ani ba daga gurin Allah subhanahu wata'ala yake ba, da an samu saɓani da yawa. Amma haka yana nuna daga Allah subhanahu wata'ala yake. Yasa Qur'ani har yau har gobe ba a samu wanda ya isa ya ce ba za ya canza Alƙur'ani ba, babu, ba a yi shi kuma ba za a taɓa yi ba. Amma kaga Attaura da kafirai Nasarawa suke ɓatawa, za ka ga wani shekaran su ƙara updating ɗin Bible ɗin daban, wata shekaran ma haka, kullum duk shekara sai sun canja ta. To kaga su an sami ikhtilafan hasira, sai suke caccanja ta duk lokacin da suka so. Kamar yadda Imam Busi yake faɗa a cikin baitocin shi na Alburda yake cewa la tajaban li hasudin rahayun kirha tajahulan wa ainul haziqil fahimi qad tunkir ayna daw ash-shamsi min ramadin wa yankir famu da malma'i min saqami.
To saboda ƙarancin lokaci a nan za mu dakata. Idan mun zo gobe sai mu ji fassarar baitocin Imamu Busiri da ya yi. To alhamdulillah, Allah ka saka malamanmu da alkhairi. Allah ya saka ma iyayenmu da alkhairi. Allah ka ji kan Malam Nasir Kabara. Allah ka ji kan kakana Sheikh Ali Mai Yasin Zaria. Allah ka ji kan mahaifiyata Sayyida Amina. Allah ka haɗa kan al'umman musulman duniya gabaki ɗaya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم آتنا الحكمة وفصل الخطاب، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولي الألباب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
My dear brothers and sisters in Islam, if I can remember where in the verse that Allah subhanahu wa ta'ala is saying, وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ قَالُوا بَلْ نَتَّبِعُ مَا أَلْفَيْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا. And before we continue from this verse, I would like Allah to recite this verse again. Allah تفضل مشكور. وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون.
Allah subhanahu wa ta'ala says, وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ قَالُوا بَلْ نَتَّبِعُ مَا أَلْفَيْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا أَوَلَوْ كَانَ آبَاؤُهُمْ لَا يَعْقِلُونَ شَيْئًا وَلَا يَهْتَدُونَ. So, what is the opinion of scholars about this verse? Scholars said that when Allah subhanahu wa ta'ala says, وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ, that when it is said for those unbelievers, those idolaters, that follow what Allah subhanahu wa ta'ala sent to his prophet, that is Quran, what is their answer? They said that we shall follow what we found our forefathers following it. That is, worshipping idol. Allah subhanahu wa ta'ala says, أَوَلَوْ كَانَ آبَاؤُهُمْ لَا يَعْقِلُونَ شَيْئًا وَلَا يَهْتَدُونَ. That even though their fathers did not understand anything, nor were they guided, will they follow them like that? So that is why Allah subhanahu wa ta'ala says, أَوَلَوْ كَانَ آبَاؤُهُمْ لَا يَعْقِلُونَ شَيْئًا وَلَا يَهْتَدُونَ. So you see, unbelievers, they rejected what Allah subhanahu wa ta'ala revealed to Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, that is Quran. And Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is a messenger of Allah subhanahu wa ta'ala. But they follow their forefathers. Their forefathers were not prophets, nor were they given a book, but they follow them. So how this? That is why Allah subhanahu wa ta'ala in the Holy Quran says, أَمْ آتَيْنَاهُمْ كِتَابًا مِنْ قَبْلِهِ فَهُمْ بِهِ مُسْتَمْسِكُونَ بَلْ قَالُوا إِنَّا وَجَدْنَا آبَاءَنَا عَلَى أُمَّةٍ وَإِنَّا عَلَى آثَارِهِمْ مُهْتَدُونَ. وَكَذَلِكَ مَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ قَرْيَةٍ مِنْ نَذِيرٍ إِلَّا قَالَ مُتْرَفُوهَا إِنَّا وَجَدْنَا آبَاءَنَا عَلَى أُمَّةٍ وَإِنَّا عَلَى آثَارِهِمْ مُقْتَدُونَ. قال أولو جئتكم بأهدى مما وجدتم عليه آباءكم قالوا إنا بما أرسلتم به كافرون والعياذ بالله. That Allah subhanahu wa ta'ala says, oh, have we given them a book before this book, Quran? That the forefathers did not have book before this book, Quran. So why are you following them? So what the unbelievers say, they said that قَالُوا إِنَّا وَجَدْنَا آبَاءَنَا عَلَى أُمَّةٍ. That if it is said to them, follow what Allah subhanahu wa ta'ala revealed to His Prophet, they said, we shall follow what we found our forefathers doing. We shall do as they did. Allah subhanahu wa ta'ala says, أَوَلَوْ جِئْتُكُمْ بِأَهْدَى مِمَّا وَجَدْتُمْ عَلَيْهِ آبَاءَكُمْ. Allah subhanahu wa ta'ala says, haven't we revealed, haven't we given you what is more guide than what you found your fathers following, that is worshipping idolaters? So this is what Allah subhanahu wa ta'ala says to them. But they always say, we will just do as our forefathers do. What are the laws behind this verse? Some scholars have made this verse evidence to blame anyone that is imitating someone, something that is bad. For blaming Allah subhanahu wa ta'ala the unbelievers in imitating their forefathers. That some scholars said that imitating someone is something that is not good. And they make this verse to be their evidence that Allah subhanahu wa ta'ala blamed unbelievers. Because of what? Because they follow their forefathers and they imitate them. But some scholars said that imitating in something that is bad is not good. But it's something that is good. No harm in that. Because imitating is among the root of Islam. And it is a rope among the ropes of Islam that ignorance refugees with it. Maybe he does not know how to do something, and he sees some scholars doing it. So he can do it too. He can imitate it, since it is something good, not bad. But the owner of the book, Ta'aleem, he said that no, you cannot imitate someone. But if you imitate him in something that is good, so you're supposed to have evidence for what you are imitating. You saw him doing something. So what is the evidence? So the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam says and that, then you can imitate. This is what the owner of Ta'aleem said. So scholars said that in this verse, when Allah subhanahu wa ta'ala says, إِنَّمَا يَأْمُرُكُمْ بِالسُّوءِ وَالْفَحْشَاءِ, and the previous verse are showing us that unbelievers, they misguide their way since from their forefathers. They prohibit themselves eating from lawful, and they are eating from the unlawful, that is haram. So, and in this verse, Allah subhanahu wa ta'ala told us how unbelievers follow their forefathers something that is bad, that is in worshipping idols. So Allah subhanahu wa ta'ala is showing us how unbelievers misguide their way since from their forefathers. So, and imitating something that is good is good. And we can see all the behaviors of our noble Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam were made for all to imitate. Therefore, as we see that imitation is among the roots of Islam, we can see all the behaviors of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam were made to be imitated, so that we can see and imitate. Moreover, when you grow up in your house, maybe you will see a behavior that is good, so you can imitate it. But if it is the opposite of it, then allow it. I can remember a history of a woman that she always spins clothes. And one day she went to Sheikh Ahmad bin Hanbal. And she said, Ya Abu Abdullah, I am a woman that spins clothes, but I mostly do it at night with my light. So if the king's soldiers were passing, I benefit with their light because their light is lighter than mine. Is it permissible for me to use it without their permission? Deliberately, Sheikh Ahmad bin Hanbal started crying after she finished her question. He asked her, said, "Who are you?" She said, "I am the sister of Bishr al-Hafi." He said that, so since you grew up in this house of Bishr al-Hafi, then you should not use their light. You should not benefit with it without their permission. And she went. So here, Ahmad bin Hanbal answered her according to the morality of their house. That is fairness of Allah, that she cannot use it without their permission. So you see, you can imitate something that is good, that you grew up seeing it. And now we will enter directly to word count, that is hard. What the memorizers of Quran said. But due to the time factor, I would like to stop here, inshallah. And tomorrow we shall continue from where we stop. And we pray for long life and blessed days for Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi. And may Allah subhanahu wa ta'ala unite all the Muslim Ummah and forgive my grandfather, Sheikh Ali Mayasin, and my mother, Sayyida Ali. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أيا ربي يا من جنده الدهر غالب ولو ضعفت آراؤهم يا مؤملا، لك الحمد والشكر المسرمد دائما، فلم يخشى من يلجأ إليك توكلا. صلاة وتسليما على طه أحمد وآل وأصحاب ومن كان مرسلا. اللهم آتنا الحكمة وفصل الخطاب، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولي الألباب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
ورحمة الله تعالى وبركاته.
ما زلنا في قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. ونحن نتكلم عن بلاغة القرآن، هل يوجد القضايا البلاغية في هذه الآية؟ وقلنا من البلاغة الموجودة في هذه الآية، ولكن لضيق الوقت توقفنا، واليوم سنستمر من حيث توقفنا. أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم. على قمة تفضل مشكور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون.
قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. قال الماهرون الحافظون للقرآن الكريم: قوله تعالى واشكروا لله جاء في 5 أماكن في القرآن الكريم، يعني جاء ها أ با جا دا ها، جاء 5 في القرآن الكريم. جاء في بقرة فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. وجاء في بقرة أيضا يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. وجاء في نحل فكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واشكروا نعمة الله عليكم. واشكروا. وجاء في عنكبوت فابتغوا عند الله رزقا وعبدوه واشكروا له. فالأخير جاء في سورة السبأ قوله تعالى كلوا من رزق ربكم واشكروا له. هذا ما قال العلماء. وقوله تعالى الله، قالوا جاء في أماكن كثر في القرآن الكريم، مثل قوله تعالى ما لكم لا ترجعون لله يسبح لله ما في السماوات والأرض. الله الله جاء كثيرا في القرآن الكريم. إذا ما هو الإعراب لهذه الآية؟ قال العلماء يا أيها الذين آمنوا، يا أداة النداء، أي اسم منادى مبني على الدم في محل النصب، ها زائدة للتنبيه. الذين اسم موصول في محل النصب بدل من أي. آمنوا فعل الماضي والجملة فعلية صلة لا محل لها. كلوا فعل وفاعل. من طيبات جاء والمجرور. ما رزقناكم، ما اسم موصول بمعنى الذي ما رزقناكم. واشكروا، واشكروا معطوفة على كلوا وتعرب إعراب مثلها. وقوله تعالى لله جار والمجرور، والله اسم الجلالة. إن كنتم، إن حرف الشرط جازم، كنتم فعل ماضي ناقص مبني على السكون لاتصاله بضمير الرفع المتحرك. نعم. قوله تعالى واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. قوله إياه هو ضمير النصب المنفصل. تعبدون فعل وفاعل في محل النصب خبر كان. واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. هذا ما قال النحاة في إعراب هذه الآية. والآن سننغمس في قوله تعالى إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير. على رمى تفضل مشكور.
إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم.
نعم. قوله تعالى إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. قال الله سبحانه وتعالى، الله سبحانه وتعالى قد حرم علينا أكل الميتة والدم، يعني وشرب الدم، وأكل لحم الخنزير وما أهل به لغير الله، أي الشيء الذي ذبح بغير تسمية اسم الله، فعليكم أن لا تأكلوه. فإن كنت في حاجة ماسة إلى أكل الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله فلا بأس بهذا، فلا إثم عليه، أي لا إثم عليه، لأن الله سبحانه وتعالى هو الغفور والرحيم. نعم. فقال العلماء ما سبب نزول هذه الآية؟ نعم، قالوا سبب نزول هذه الآية مرتبطة بسبب نزول الآية قبل هذه الآية. وقد قلنا يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون، وقلنا سبب نزولها، فهذه الآية أيضا سبب نزولها معا بآية التي ذكرنا. نعم. وقال العلماء قوله تعالى الميتة هو موت الحيوان، أي الحيوان الذين ماتوا يقال لهم الميتة، فقالوا تعالى الميتة يعني بالحيوان الميتة. وكلمة اضطر، قالت العلماء اضطر يعني الذي له حاجة ماسة، الذي إن لم يأكل فسيموت. ألا تقول ليس لي طعام اليوم فقد دعني آخذ خنزير وآكل، أو ليس لي طعام اليوم دعني آخذ كذا الدم فوق وأشرب، لا. مثلا إن كنت لحاجة ماسة إلى أكل الميتة والدم فقال الله سبحانه وتعالى فلا إثم عليك. يعني إن دخلت إلى فلاة وما وجدت ما تأكل وما تشرب ولا يوجد بيت في الأمام ولا في الوراء ولا يوجد طريقة الخروج، وأنت في سفر فأخذت أكثر من أسبوع كامل بدون طعام، للأسف رأيت خنزيرا أو رأيت الميتة، فإن أكلت في ذلك الوقت أنت مضطر، فإن أكلت فلا إثم عليك، إن الله غفور رحيم. ولكن مهما وجدت الطعام الذي تأكل فترة ما وجدته مما ذكرنا في السابق، الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله. نعم، قال العلماء، قال الشيخ محمد علي الصابوني في تفسيره آيات الأحكام: يأمر الله سبحانه وتعالى جل ثناءه عباده المؤمنين بأن يأتوا في هذه الحياة بما أحله لهم من كسب الحلال والرزق الطيب. أي أن الله سبحانه وتعالى يأمرنا بأكل الطيبات مما رزقنا به الله، كما سمينا في السابق الله سبحانه وتعالى قال: يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم. وقال في السابق أيضا: يا أيها الذين آمنوا كلوا مما في الأرض حلالا طيبا، أي أن نأكل من الطيب وأن لا نأكل من حيوان قذرة كالخنزير وغيره أيضا. لذلك قال الله سبحانه وتعالى هذا: إن ألجأتك الحاجة إلى أكل ما ذكر الله سبحانه وتعالى من الخبائث المستكرهة، فإن فعلت في الحاجة الماسة فلا بأس، فالله سبحانه وتعالى هو الغفور الرحيم. وقوله تعالى: وما أهل به لغير الله. سئلت عائشة رضي الله تعالى عنها أما يفعل غير المسلمين عن العيد ما يذبحونه، هل يجوز لمسلم أن يأكل؟ لأنهم أيضا لهم عيدهم. فقالت: لا تأكلوا ما ذبحوه في ذاك اليوم، ولكن كلوا من أشجارهم. أي في ذاك اليوم هو يوم ماذا؟ هو يوم فرحهم، هو يوم سيذكرون ما يعبدون. فإن كنتم تقولون بسم الله الرحمن الرحيم، هم سيقولون كلمة ما أن ذاك اليوم يوم الفرح عندهم، يوم عليك أن تقول كل ما تشاء فقط. فإن أكلت منه أكلت مما لم يذكر اسم الله عليه، إذن أكلت حرام، بعد أن قال الله سبحانه وتعالى لا تأكل، ولكن كل من أشجاره. فالأشجار هل ستقول سيذبح الشجرة أو التفاحة باسم غير اسم الله؟ ولو قالوا في ذاك الوقت. نعم، هذا ما قالت سيدتنا عائشة. قوله تعالى: فمن اضطر غير باغ، أي إن لم تكون قاطع الطريق أو خارجا للجماعة. هناك الذي فعل ذنبا ما كبيرا وخرج من الناس وفر إلى الفلات، ولما فر إلى الفلات فقد صار يأكل ما كان عنده ويدخل إلى الفلات، ولما انتهى لا يوجد أي شيء، لا يوجد بيتا أماما ولا وراء، كيف يفعل؟ فمهما وجد أي شيء فليس له أن يأكل، لأنه فعل ذنبا ما وهرب إلى هنا. لكن لو كان سافرا فقط وهو في طريقه انتهى كل شيء وأكل فلا بأس. أو إن لم يكن قاطع الطريق الذي يقطع طريق الناس ويقول ائتني وإلا سأقتله، ثم انتهى ما يأكل ودخل في فلاة وراء خنزير ويقول سأكل. قال الله سبحانه وتعالى: إن كنت إلى حاجة ماسة إن اضطررت إلى أكلي فكل، لا، فأنت باغيا. إن لم تكن باغيا وغير عاد فلا إثم عليك إن أكلت، إن كنت بحاجة إليه في ذاك الوقت. هذا ما قال شيخ مجاهد. وقال سعيد: غير باغ أي غير مستحله، أي ألا تتمتع بعقله. هذا ما قال شيخ سعيد. ولذيك الوقت سنقف هنا، والحمد لله رب العالمين. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا وجميع المسلمين، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يمد في عمر مولانا الشيخ طاهر عثمان بوتي رضي الله تعالى عنه، ويغفر لجدي الشيخ علي سوزاريا ولأمي سيدة أمينة. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون
وسلام على المرسلين
والحمد لله رب.